Idan bom ɗin farko da aka jefa kan masu maulidi kuskure ne, shi kuma na biyun da aka jefa fa? Don haka ni ban ga wani kuskure a wannan lamarin ba, cewar Sheikh Bello Yabo. Kamar yadda yanzu haka ya tura zazzafan saƙo zuwa ga sojojin da suka jefa bom zuwa kan 'yan maulidi. Kamar yadda a yanzu haka Sheikh Bello Yabo ya yi kaca-kaca da sojojin da suka jefa bom ɗin zuwa kan masu maulidin. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. To fa, yanzu yanzu Sheikh Bello Yabo ya tofa albarkacin bakinsa a kan kisan da sojoji suka yi wa 'yan maulidi a garin Kaduna. Kamar yadda yanzu haka ga cikakken bidiyon nasa ka saurara ka ji kace-kacen da yawa sojojin a kan kisan da suka yi wa masu maulidin, kuma sun bayyana cewa kuskure ne, inda yanzu haka Sheikh Bello Yabo ya tona asiri a kan lamarin. Haka zalika ya bayyana cewa ba kuskure ba ne ba. Ga bidiyon ka kalla. Muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
To kun ga bala'in da ya faru ga wasu 'yan uwanmu shekaran jiya ko ranar Lahadi. Sun zo sun taru ƙauyensu suna maulidi. Sojoji sun ka zo sun ka ce akan kuskure sai sun ka jawa musu ba. Amma gaskiya in mun kai la'akari da abin da ya faru, ba magana, ba ma alamar kuskure cikin abin. Wai sun ɗauka 'yan ta'adda ne. Don Allah, 'yan ta'adda cikin garuruwa suke? Ina ake neman 'yan ta'adda? Daji. 'Yan ta'adda in ka gana cikin gari sun zo sun yi ta'addanci su koma. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, 'yan ta'adda in sun zo gari, in sun zo ga gari suna shirya taro. Ai su su shiga wannan gida, su shiga wannan gida, su kamo wannan, su kashe wannan, haka suka su yi sauri su fita. To wannan ga Kano fifa ga rumfuna an yi hadda balon-balon amsa. Da ganin balon-balon jama'a menene ake yi? Buki ne ake yi. Sannan cikin gari sun ka zo sun ka jewa bayan Allah bom, sun ka mutu. Bayan minti 30 kuma waɗanda sauran mutanen ƙauyukan da annan sun zo kawo musu ɗauki, bayan minti 30 sai sun ka koma zuwa sun ka jefa na biyu. To in na farko kuskure ne, shi na biyu fa? Don haka ni kan ga fahimta ta gaskiya ni ban ga abin kuskure ba ciki. Sannan kamar yadda wani mawaƙi yake cewa, in an sanan ma da shari, to sharin da duk an ka ƙulla, in dai an ka cewa ne ya shi faufau ba mai walwale ba. Ah, to ai wannan ba shi an na farko ba. Sojoji sun sha jeha mu bayan Allah waɗanda ba san hawa ba san sauka ba bai su mutu. Abin ga matsugunnin 'yan gudun hijira jihar Borno, Maiduguri, IDP camp. Me IDP? Wai da Hausa, matsugunnin 'yan gudun hijira. Sansanin 'yan gudun hijira, ma dalla, ka san Hausa. Sansani ko? Sansanin 'yan gudun hijira ne fa. An kashe musu iyaye, mata an kashe musu maza, an kashe wanda aka kashewa, sun yi gudun hijira, gwamnati ta zo ta yi musu tanti, nan suke cikin tanti. Sai sojoji sun ka zo sun ka jiwa musu ba. Eh? Ranan nan na an kai musu tanti. Watan su nawa wurin nan? Kowa ya isa ya san waɗannan 'yan gudun hijira ne. Sai an ka jiwa musu sun ka ce ai kuskure ne ba da gangan ba. Wannan ya faru Borno. Irin ta ta faru cikin jihar Yobe, su ma 'yan gudun hijira sojoji sun ka zo sun ka jiwa musu bam. Nasarawa, jihar Nasarawa ma sun zo sun jiwa ma 'yan gudun hijira bam. Zamfara nan sun jiwa ma 'yan abin ga sansanin 'yan gudun hijira bam. Cikin jihar Benue sun jiwa musu bam. Eh? To yanzu gashi ne ya faru jihar Kaduna.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda Sheikh Bello Yabo ya fito ya tsokaci akan kisan gillar da aka yi wa masu maulidi a garin Kaduna.
Kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa babu wani kuskure, kawai dai ana sane aka yi wannan lamarin domin a yi cikun-cikun. Kamar yadda yanzu haka duk wani mutum wanda zai fito ya tofa albarkacin bakinsa yana bayyana cewa wannan lamarin ba kuskure ba ne ba. Muna fatan Allah ya ji kansu kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Amin summa amin. To kai yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.